Sojojin Najeriya sun kashe babban na hannun daman Bello Turji a Sabon Birni. Dakarun rundunar soja ta takwas sun kashe Kacalla Kallamu, wanda ake kira da babban na hannun daman shugaban 'yan bindiga Bello Turji, a wani samamen haɗin gwiwa da aka ƙaddamar a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Wata majiya ta soja ta tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a ranar Talata, tana mai bayyana samamen a matsayin babbar cafka ga cibiyar Turji, inda ta ce Kallamu na cikin manyan shugabannin tawagar da suka jima suna addabar al'ummar a yankin. A cewar majiyar, an hallaka Kallamu tare da wani babban mai samarwa Turji kayan aiki a wani samame da dakarun suka kai da safiyar Litinin a ƙauyen Kurawa. Ta ce an gudanar da aikin ne da cikakkiyar gudunmuwar ƙungiyoyin sa-kai da ke yankin. Majiyar ta ce, "Mun daɗe muna sa ido kan Kallamu. Kashe shi babban rashi ne ga gungun 'yan bindigar da ke addabar Sabon Birni da maƙwabtansa." Kallamu, wanda asalin ɗan garin Idi ne a Sabon Birni, ya shafe dogon lokaci yana taka rawa a ayyukan ta'addanci a yankin. Rahotanni sun nuna cewa ya tsere zuwa jihar Kogi bayan lugudan wuta na soja a watan Yuli na shekarar 2025 kafin ya sake komawa Sokoto kwanan nan ba tare da an lura da shi ba. Majiyar ta ƙara da cewa ƙarin bayanan sirri daga al'ummomin yankin na taka rawar gani wajen samun irin waɗannan nasarori, tare da jaddada cewa haɗin kai tsakanin jama'a da jami'an tsaro ya yi tsari sosai a yankin da 'yan bindigar suke. A cewar jaridar Tribune, an nuna murna sosai a Sabon Birni bayan samun labarin, yayin da mashawarci na musamman ga Gwamna Ahmad Aliyu kan harkokin tsaro, Kanar Ahmed Usman mai ritaya, ya yaba wa dakarun bisa jajircewa da ƙwarewa a ci gaba da fatattaka masu aikata ta'addanci.